Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa ɗaukacin hafsoshin tsaron ƙasar da Sufeta Janar na 'yan sanda da mashawarta da shugaban hukumar kastam ritaya, yayin da ya rattaba hannu domin maye gurbinsa a nan take. Abdurrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan na kunshe ne a cikin wata takardar sanarwa da ofishin sakataren gwamnatin tarayya ya raba wa manema labarai, ciki kuwa har da sashen Hausa na Radio France International. Sanarwar ta bayyana Manjo Janar CG Musa a matsayin shugaban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, sai kuma Manjo TA Lagbaja a matsayin shugaban sojin ƙasa, yayin da aka ayyana Real Admiral EA Oganla a matsayin wanda zai jagoranci sojojin ruwan ƙasar, inda kuma AVM HB Abubakar ke a matsayin sabon shugaban sojin sama. Mataimakin Sufeta Janar na ƙasar Kayode Egbetokun shi aka ayyana a matsayin Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya na riƙon ƙwarya. Kazalika, shugaba Tinubu ya amince da naɗin Adeniyi Bashar Adewale a matsayin shugaban hukumar kwastam na riƙon ƙwarya. Sanarwar ta ce sabbin hafsoshin tsaron na Najeriya da Sufeta Janar na 'yan sandan riƙon ƙwaryan har ma da sabon shugaban na kwastam za su ci gaba da gudanar da ayyukansu kafin lokacin da za a tabbatar da naɗin nasu kamar da yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Kazalika, shugaba Tinubu ya naɗa Nuhu Ribadu a matsayin mashawarcinsa kan al'amuran tsaron ƙasa, yayin da ya naɗa Hadiza Bala Usman a matsayin mai bashi shawara ta musamman kan tsare-tsare.
To a Najeriya, kimanin maniyyata 15,000 ne ke fuskantar barazanar kasa sauke farali a shekarar bana sakamakon matsalar da ta dabaibaye kamfanin jigilar alhazan na Arik Air da kuma wasu matsaloli da suke kawo tsaiko wajen kwashe su alhazan, inda wasu daga cikin maniyyatan ke jiran tsammani a filayen tashi da saukar jirage da ke jihohin Lagos da kuma Abuja, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu Muhammad Kabiru Yusuf.
Mu tun ran Asabar muke gurin nan, an ce mana Lahadi za mu tashi. Lahadi ta zo ta wuce, gashi yau muna Litinin. Ga yanayi na ruwa, jiya ma mun ana ruwa a gurin haka muka dinga kama kama, ga rana. Gaskiya kamata a musan makomar mu, gaskiyar magana. Amma a kama a zube mana gurin, ba mu san me makomar mu ba. Gaskiya ba a yi mana adalci ba.
Wata maneciya kenan ke bayyana korafinta. Sai dai Alhaji Abdullahi Hardawa, kwamishina mai kula da jigilar alhazan na hukumar alhazai ta ƙasa, ya ce tuni suka samar da wani jirgi domin warware wannan matsala.
Kamfanin jirgi na Arik ya samu matsaloli, amma hukumar alhazai ta ƙasa ta shiga cikin lamarin. A yanzu haka da nake baka labari, akwai kamfanin Max Air sun tura jirgin su wani sabo wanda suka samu kwanan nan. Wannan sabon jirgi da suka kawo shine aka sadaukar da shi don warware wannan matsala ta Arik Air.
Shi ma shugaban ƙungiyar kamfanin jigilar alhazai masu zaman kansu da aka fi sani da jirgin yawo, Alhaji Nasidi Yahaya Suleiman, ya tabbatar da batun samar da jirgin Max Air domin ceto alhazan nasu.
Amma yanzu alhamdulillah, jirgi 777 na Max Air yana Lagos, in ma bai tashi yanzu ba. Dan Max Air sun yi alkawarin bayan wannan jirgi za su ƙara another 747 kafin a rufe airport. Kowa insha Allah zai tafi bi iznillah.
Kwanaki 4 kacal suka rage ƙarfe tashi da saukar jirage a ƙasar ta Saudiya. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To an ci gaba da tattaunawa tsakanin gwamnatin Najeriya da ƙungiyoyin kwadagon ƙasar na NLC da TUC domin cimma matsaya akan matakan ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin matakin cire tallafin man fetur. Makonni 2 da suka gabata ne dai ƙungiyar kwadagon ta NLC ta janye aniyar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani akan matakin cire tallafin man, bayan da wakilanta suka fara ganawa da gwamnati. Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya gana da shugaban gidauniyar Bill and Melinda da kuma attajirin Najeriya Alhaji Aliko Dangote a yau Litinin a birnin Yamai. A zantawarsa da manema labarai bayan ganawa da shugaba Bazoum, Dangote ya ce za su taimaka wa Nijar da kuma Najeriya domin ci gaba da yaƙi da cutar shan inna, wato polio.
Akwai immunization da muke, allura da ake ma yara saboda a tabbatar da cewa sun tashi sun girma da cikin lafiya. Kuma muka tabbatar masa cewar za mu duba harka wajen polio, saboda mafiyan polio da take a nan Niger tana shigowa ne daga Najeriya. To muna ganin da yake za mu yi mu tabbatar da cewa mun kare Niger da ma na Najeriya din mun kare domin a soke wani abu. Amma ayyukan da yake aka yi a nan na batun tsaron lafiya an yi shi ƙwarai da gaske, kuma shi Excellency Mr. President yana matuƙar ƙoƙari da shi da ministan lafiya sun yi aiki sosai. Shi sa da mu ta Aliko Dangote Foundation da Bill Gates Foundation muka cewa dole ne ya kamata mu taimaka mu goya ma gwamnati baya cewar wannan aiki a ci gaba da yi shi, kuma a tabbatar da inda akwai wani area da yake ya kamata mu taimaka za mu taimaka.
Hamshakin attajirin Najeriya Alhaji Aliko Dangote. Ruwa zuwa ƙasar Chadi ɗauke da raunuka sakamakon yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa a ƙasar. Jami'in ƙungiyar Christophe Garnier ya shaidawa RFI ƙarin bayani.
Da daɗewa an sanar da mu cewar akwai waɗanda suka jikkata da ke ƙoƙarin tsallakawa amma kuma suka gaza. Sai dai ban taɓa tunanin haka lamarin yake ba, saboda ban taɓa ganin ƙwararar masu fama da rauni irin haka ba cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu haka mun zarce adadin mutane 800 da suka jikkata kuma a cikin kwanaki 3 nan da suka gabata, kuma har yanzu suna ci gaba da ƙwarara. Akwai sama da mutane 400 da ke cikin mawuyacin hali, wasu ba sa cikin hayyacinsu saboda wannan rikici da suka gani. Raunukan harbin bindiga, kariya da dai yadda ba a tunani. Yanzu haka mun fi mai da hankali wajen aikin ceton rayuka, sannan muna ƙarfafa jami'anmu wajen ba da tallafi. Abin da ya kamata mu fahimta shine a ɓangare ɗaya kuma muna samun 'yan gudun hijira da ba su da rauni, don ko a cikin kwanaki 5 da suka gabata wasu gwammai sun iso nan. Akwai mutane da dama da suka samu damar fita daga Darfur suka iso wannan sansani.
Kakakin ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta Médecins Sans Frontières. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyar 'yan ta'adda ta IS ta baiwa mayaƙan ADF tallafin kuɗaɗe 'yan kwanaki kafin harin da suka kai kan wata makaranta a garin Mdowe na Uganda, inda suka kashe mutane akalla 41 a ranar Juma'ar da ta gabata. Wannan bayani na kunshe ne a cikin rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniyar ke shirin wallafawa a makon nan kan binciken da ta gudanar dangane da alakar bayar da tallafin kuɗaɗe da ke tsakanin ƙungiyoyin na 'yan ta'adda guda biyu. Ƙungiyar EU ta kulle yarjejeniyar kasuwanci da Kenya a yau Litinin a wani ɓangare na ƙoƙarin da ƙasashen yammacin Turai ke yi na zurfafa alakar su da ƙasashen Afirka. Mummunar tarzoma ta sake barkewa yau Litinin a garin Jenin da Isra'ila ta mamaye a gabar yamma da kogin Jordan tsakanin jami'an tsaron Isra'ila da Falastinawa, al'amarin da ya yi sanadiyar kashe mutum guda yayin da wasu sama da 20 suka jikkata. Ga rahoton Muhammad Salisu Hamisu.
Ɗan jarida mai ɗaukar hoton kamfanin dillancin labaran AFP ya sanar da cewa kutsen da sojojin Isra'ila suka yi a garin na Jenin ya raba Bafalastine guda da rai tare da jikkata wasu 22. Mataimakin gwamnan Jenin Kamal Abu Al-Rub ya sanar da cewa sojojin na Isra'ila sun kutsa kai ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke garin na Jenin da misalin ƙarfe 4 daren jiya Lahadi, al'amarin da ya haifar da taho gama mai tsanani a tsakanin su. Kawo lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto dai, mai ɗaukar hoton kamfanin dillancin labaran AFP ya sanar da cewa ana ci gaba da yin ɗauki ba daɗi mai zafi a tsakanin ɓangarorin guda biyu. AFP ya tuntuɓi rundunar sojan Isra'ila da ke mamaye da yankin na Falastinawa tun cikin shekarar 1967 dangane da lamarin, inda kawo yanzu bata ce uffan ba. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a ƙarƙashin tashe-tashen hankulan da ake ci gaba da yi tsakanin Falastinawa da Isra'ila da kamfanin dillancin labaran AFP ya tattara alƙalumansu daga mahukuntan na Isra'ila da Falastinu ya nuna cewa daga farkon wannan shekara zuwa yau mutane 160 ne suka rasa rayukansu da suka hada da Yahudawa 21, ɗan Ukraine ɗaya da kuma ɗan ƙasar Italiya ɗaya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda gwamnatocin ƙasashe da dama ke ƙoƙarin murƙushe masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da sauran ƙungiyoyi na masu fafutuka. Yayin da yake gabatar da ƙorafin, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk bai ambata sunayen ƙasashen da yake zargi ba, sai dai ya ce daga cikinsu akwai waɗanda suke mambobi 47 daga wato da ke ƙarƙashin hukumar da yake jagoranta. Labarin wasanni tare da ka misali.
To barka da ƙoƙari, Nura Ado Suleiman.
Yau dai na san baka je damba ba da bakin zare.
Ana kwana biyu ban dan taɓa damba ba. To yanzu haka dai ana buga wasa tsakanin tawagar ƙasar Faransa da kuma ta Girka, kuma Faransa ce ke kan gaba a wasan da suke bugawa.
Barin da suke
Tana gida kuma ta zira ƙwallon ne ta hanyar bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan da aka yi wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Griezmann, Antoine Griezmann, ke ta kenan, kuma Kylian Mbappe ya zira wannan ƙwallo. Sai dai kafin zira ƙwallon sai da aka buga aka baras, saboda sai kuma aka zo aka sake buga sakamakon barin layi da shi mai tsaron ragan ƙungiyar ƙasar Girka ya yi, wanda haka ya sa aka sake buga wannan ƙwallo. To a ɗayan ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ce ta kulla kwantaragi da ɗan wasan Sipaniya Jose daga Espanyol bayan wato Joselu daga Espanyol bayan na tsawon aro zuwa ƙarshen kaka guda, amma akwai yarjejeniyar da ke cewar idan har Dan wasa ya taka ya nuna bajinta kenan a ƙarshen kaka, Real Madrid za ta iya siyan sa gabaki ɗaya. Dan wasan da mai shekaru 33 a duniya shine ya zo na uku a jerin 'yan wasan da suka fi zura ƙwallo a gasar La Liga da aka kammala a kakar da ta gabata, inda ya zura kwallaye 16 a raga, duk da cewa kungiyarsa ta Espanyol ɗin ta tsunduma cikin ajin 'yan dagaji. Dan wasan wanda ya taɓa sosai kuwa, wanda ya taɓa taka leda a Stoke City da kuma Newcastle United duk da ke ƙasar Ingila, ya kuma jefa ƙwallo a wasan ƙarshe da ƙasarsa ta Spaniya ta buga a wasan ƙarshe kenan na Nations League da aka kammala a jiya. A wasan da aka tashi babu ci, amma daga ƙarshe aka kai ga bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda a wannan matakin ne ita ƙasar Andalus ɗin ta samu nasarar.
Sake barkewa yau Litinin a garin Jenin da Isra'ila ta mamaye a gabar yamma da kogin Jordan tsakanin jami'an tsaron Isra'ila da Falasɗinawa, al'amarin da ya yi sanadiyar kashe mutum guda yayin da wasu sama da 20 suka jikkata. Ga rahoton Muhammad Salisu Hamisu.
Ɗan jarida mai ɗaukar hoton kamfanin dillancin labaran AFP ya sanar da cewa kutsen da sojojin Isra'ila suka yi a garin na Jenin ya raba Bafalastine guda da rai tare da jikkata wasu 22. Mataimakin gwamnan Jenin Kamal Abu Al-Rub ya sanar da cewa sojojin na Isra'ila sun kutsa kai ne a sansanin 'yan gudun hijira da ke garin na Jenin da misalin ƙarfe 4 daren jiya Lahadi, al'amarin da ya haifar da taho gama mai tsanani a tsakanin su. Kawo lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto dai, mai ɗaukar hoton kamfanin dillancin labaran AFP ya sanar da cewa ana ci gaba da yin ɗauki ba daɗi mai zafi a tsakanin ɓangarorin guda biyu. AFP ya tuntuɓi rundunar sojan Isra'ila da ke mamaye da yankin na Falastinawa tun cikin shekarar 1967 dangane da lamarin, inda kawo yanzu bata ce uffan ba. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu a ƙarƙashin tashe-tashen hankulan da ake ci gaba da yi tsakanin Falastinawa da Isra'ila da kamfanin dillancin labaran AFP ya tattara alƙalumansu daga mahukuntan na Isra'ila da Falastinu ya nuna cewa daga farkon wannan shekara zuwa yau mutane 160 ne suka rasa rayukansu da suka hada da Yahudawa 21, ɗan Ukraine ɗaya da kuma ɗan ƙasar Italiya ɗaya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda gwamnatocin ƙasashe da dama ke ƙoƙarin murƙushe masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da sauran ƙungiyoyi na masu fafutuka. Yayin da yake gabatar da ƙorafin, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk bai ambata sunayen ƙasashen da yake zargi ba, sai dai ya ce daga cikinsu akwai waɗanda suke mambobi 47 daga wato da ke ƙarƙashin hukumar da yake jagoranta. Labarin wasanni tare da ka misali.
To barka da ƙoƙari, Nura Ado Suleiman.
Yau dai na san baka je damba ba da bakin zare.
Ana kwana biyu ban dan taba damba ba. To yanzu haka dai ana buga wasa tsakanin tawagar ƙasar Faransa da kuma ta Girka, kuma Faransa ce ke kan gaba a wasan da suke bugawa.
Barin da suke
tana gida kuma ta zira ƙwallon ne ta hanyar bugun daga kai sai mai tsaron gida bayan da aka yi wa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Griezmann, Antoine Griezmann ke ta kenan, kuma Kylian Mbappe ya zira wannan ƙwallo. Sai dai kafin zira ƙwallon sai da aka buga aka baras, saboda sai kuma aka zo aka sake buga sakamakon barin layi da shi mai tsaron ragan ƙungiyar ƙasar Girka ya yi, wanda haka ya sa aka sake buga wannan ƙwallo. To a ɗayan ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ce ta kulla kwantaragi da ɗan wasan Spaniya Jose daga Espanyol bayan wato Joselu daga Espanyol bayan na tsawon aro zuwa ƙarshen kaka guda, amma akwai yarjejeniyar da ke cewar idan har ɗan wasa ya taka ya nuna bajinta kenan a ƙarshen kaka, Real Madrid za ta iya siyan sa gabaki ɗaya. Dan wasan da mai shekaru 33 a duniya shine ya zo na uku a jerin 'yan wasan da suka fi zura ƙwallo a gasar La Liga da aka kammala a kakar da ta gabata, inda ya zura kwallaye 16 a raga, duk da cewa ƙungiyarsa ta Espanyol ɗin ta tsunduma cikin ajin 'yan dagaji. Dan wasan wanda ya taɓa sosai kuwa, wanda ya taɓa taka leda a Stoke City da kuma Newcastle United duk da ke ƙasar Ingila, ya kuma jefa ƙwallo a wasan ƙarshe da ƙasarsa ta Spaniya ta buga a wasan ƙarshe kenan na Nations League da aka kammala a jiya, a wasan da aka tashi babu ci, amma daga ƙarshe aka kai ga bugun daga kai sai mai tsaron gida, inda a wannan matakin ne ita ƙasar Andalus ɗin ta samu nasarar ɗauke wannan kofi. Real Madrid dai ta kula yarjejeniya da shine bayan da Karim Benzema, ɗan wasanta na gaba wanda kuma shine na biyu a tarihinta da ya fi zura ƙwallaye, ya bar ƙungiyar ya Ya koma Al Ittihad da ke ƙasar Saudiya. Yanzu haka dai a baya dai an sa ran ita Real Madrid din za ta ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kuma kyaftin ɗin ƙasar Ingila, wato Harry Kane kenan, amma sai dai al'amarin bai yiwu ba.
Kamar dai yadda ta kasa ɗauko Steven Gerrard.
Sosai kuwa, kasan mafi yawanci manyan 'yan wasan ƙasar Ingila ba su cika son barin ƙasar ba don su je su buga wasa. Domin idan za ka iya tunawa ma ko a lokacin gasar lashe kofin duniya ta shekarar 2022 da aka kammala, gaba ɗaya tawagar daga cikin 'yan wasa 26 da suka je, 25 dukansu a gida suke ƙwallo. Dan wasa ɗaya ne wanda yake bugawa ƙasar Jamus kuma yake bugawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a lokacin, yanzu dawo wato Bellingham kenan. To a ɗayan ɓangaren kuwa PSG ce ta Faransa ta sanar da ƙulla yarjejeniya, wato take ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da Luis Enrique, tsohon ɗan wasa kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙasar Spain. Kasan shi dai Enrique ya jagoranci ƙasar Spaniya zuwa gasar lashe kofin duniya, amma daga can aka haɗa masa.
Yaushe za mu fara ganin 'yan ƙwallo daga Suleja ne a nahiyar Turai?
To kila ƙasar Nelson ne ya yi tumbi da ya.
To muna godiya.
Radio France International.
To sannan hankali karan tsaye ga dokokin ƙasa wajen rusa zababbun shugabannin ƙananan hukumomi na neman samun wuri a siyasar Najeriya duk da tanade-tanaden da dokokin ƙasa suka yi da kuma umarnin kotun koli na haramta ɗaukar irin wannan mataki. Yanzu haka sabon gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya dakatar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomin jihar 17 tare da naɗa shugabannin riko, abin da ya haifar da cece kuce a ciki da wajen jihar da kuma barazanar tsaro. Tuni Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ya ba da umarnin rufe sakatariyar wato ƙananan hukumomi 17 domin kaucewa tashin hankali, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Muhammad Tasi'u Zakari.
Wannan al'amari ya faru ne sakamakon halin ɗarɗar da jama'a ke ciki dangane da matakin da gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ɗauka na sauke zababbun shugabannin yankunan Yame su da na riko. To kowace ɗamara rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ɗauka? CP Bartholomew Onyeka shine kwamishinan 'yan sandan jihar.
Well, the intelligence we received also has revealed that what is brewing up right now in Plateau, if we don't contend with it now.
Bayanan sirri da muke samu sun nuna cewa idan ba mu yi ƙoƙari mun daƙile barazanar da ke tunkara al'umma ba, ba za mu iya tsaye da ita ba idan mai aukuwa ta auku.
So we are now using this medium to urge the people of Plateau.
Don haka muke kira ga al'ummar jihar Plateau masu ƙaunar zaman lafiya su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum, muna nan za mu kare su.
As we are there to protect them.
Shin ko a lokutan baya an taɓa samun wasu gwamnoni a wasu jihohi da suka rushe shugabannin yankunan ƙananan hukumominsu? Barista Yakubu Bawa lauya ne mai zaman kansa a Najeriya.
Sashe na 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tabbatar da local government ita ce ainihin ta demokradiyya. Gwamna baya da hurumi ya dakatar ko kuma ya ciri camomi. Wannan dambarwan da suka samu kanta an taɓa yin ta a jihar Katsina lokacin gwamna Aminu Bello Masari. A ƙarshe suka je kotu koli ta ƙasa, Supreme Court. Sai kotu ta ce ba a yi ko da kuna da ƙorafi ko kuma kuna zargin cewa sun yi almandahana ko sun yi wasoso da kuɗin jama'a. Gwamna bai da iko ya cire su.
Shin yaya masu fashin baƙin siyasa ke kallon wannan al'amari? Ga Ibrahim Tanimu.
A kundin tsarin mulkin ƙasa zaɓaɓɓu ne wanda ya kamata su ci gaba da jan wannan ragamar shugabanci. Idan akwai wani abun da suka yi ba daidai ba, majalisa ta gayyace su su zo su ba da bahasi kowane ɗaya daga cikinsu. Ba wani matakin da wannan jiha take buƙata face abin da shugaban 'yan sandan Najeriya in aka kulle sakatariyan ƙananan hukuma aka hana kowane ɗaya daga cikin su halatta. Wannan abin shine daidai, domin inda ba dan Allah ya sa ya haka ba, to Allah kaɗai ya san me zai faru, domin jihar za ta koma tsohon rikici ne wanda ta yi a da.
Na kuma ji ta bakin wasu mazauna jihar Plateau.
Sunan ainihin mataki na 'yan sanda suka ɗauka, an farin ciki da zaman lafiya a Ubangiji Allah ya abin da ta ɗauka ya zama alheri a al'ummar jihar Plateau gaba ɗaya.
To sai dai kuma shugaban ƙungiyar fastoci ta arewacin Najeriya a wajen wani taron manema labarai da ya kira a garin Jos, Fasto Luka Shehu, ya yi fatali da matakin da rundunar 'yan sandan ta ɗauka.
Ya za chairman local government guda 17 cewa APC suka ce abin da shi shugaban 'yan sandan Najeriya ya bai amfani da doka ba ta gwamnati, dan me za a amfani da 'yan sanda su rufe hukumomin ƙananan hukuma?
Yanzu dai kallo ya koma sama, abin da aka sanya wa ido a gani shine yadda za ta kaya game da irin hukunci da kotun da ke sauraron wannan kara za ta yanke. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
Radio France Internationale.
Yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ce ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Tun bayan janye yajin aikin malaman jami'o'in Najeriya ake ta hasashen illahirin jami'o'i da sauran makarantu gaba da sakandare na neman ƙara kuɗin karatu. Ƙarin da ake ganin zai iya sa ɗalibai da dama haƙura da ci gaba da karatu saboda matsalar rashi. Ba sabon zance ba ne yadda rashi ke daƙile karatun ɗalibi. A wasu lokutan ma akan samu waɗanda ke sha'awar karatun amma dole suke haƙura, wasu kuwa kan kama sana'a komai ƙanƙantarta duk dai saboda samun biyan buƙata. A game da wannan batu, shirin Rayuwata na wannan rana ya yi duba kan sabon shirin da gwamnatin Najeriya ta ɓullo da shi na baiwa ɗaliban manyan makarantun ƙasar rancen kuɗi domin kula da karatunsu, wato student loan a turanci, wanda ake sa ran zai fara aiki nan ba da jimawa ba. To koya ɗalibai suka ji da wannan shiri? Wannan shi ne maudu'in da shirin Rayuwata na wannan rana ya tattauna a kai, kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Rahama Usman, wata ɗaliba da ke karatu a ɗaya daga cikin jami'o'in Najeriya, da kuma Malam Aminu Sani Kwantagora, masanin ilimi kuma malami daga Jami'ar Ibrahim Badamasi Babangida da ke jihar Neja a Najeriya. Amma kafin nan, ga rahoton wakilinmu daga Neja, Ismail Karatu.
Rayuwata.
Wannan shiri dai na zuwa ne a daidai lokacin da makarantun gaba da sakandare a faɗin Najeriya ke ƙoƙarin ƙara kuɗin makaranta, lamarin da ake ganin zai iya tilasta matasa da dama daina ci gaba da karatu. Habibu Abubakar ɗalibin aji biyu ne a jami'a, ya ce wannan shirin zai taimaka musu.
Mafi akasarin mu ɗalibai, iyayenmu ba su da ƙarfin biyan kuɗin makaranta, gashi an kusa fara jarabawa. So kaga wannan tsari zai iya taimaka mana mu biya kuɗin makaranta, sannan mu kammala wasu registration da ya kamata a ce mun yi a makaranta.
Sai dai akwai ɗalibai irin Jafar Yusuf waɗanda suka yi dogon nazari akan matakan da za a bi kafin samun wannan bashi, suka ce wannan shiri ba a tsara ta yadda zai amfani 'ya'yan marasa ƙarfi ba.
Gaskiya sun yi wa ɗan talaka tsauri sosai. Ba kowane ɗan talaka ne zai samu wanda zai tsaya masa ma ya samu wannan kuɗin da farko ba. Na biyu kuma, kai ka san yanayin rayuwa bayan makaranta. Samun aikin yanzu, ɗalibai nawa ake graduating a Najeriya da suka gama suna neman aiki ba su samu ba? Ba mu da tabbacin in ka gama wannan lokacin zai ishe ka har ka samu ka biya waɗannan kuɗaɗen a gaskiya.
Shi ma Dr. Sani Aliyu ɗan masani ya ce wannan shiri nauyi aka ƙara ɗaura wa iyaye maimakon a sama musu sauƙi.
Bai da wani alfanu ga talaka. To idan ba aiki ka samu ma talaka ba, idan ma ka bashi bashin, ta ina ne zai biya ka? Ya zama kenan an buɗa ma wasu hanyar da za su samu kawai su yi cuwa-cuwa.
Ko yaya abin yake a mahangar masana ilimi? Ga abin da Farfesa Sheikh Danjuma Abubakar na Jami'ar Jihar Neja ke cewa.
Abun farin ciki ne, kuma muna sa rai in Allah yadda idan tsarin tafi da muka sa rai, muna ganin ɗaliban ba za su wahala ba, iyaye ba za su wahala ba, kamar zai zama ci gaba ga fannin karatu. Da mafi yawancin matsaloli na makaranta yanzu shine ɗalibai su fita neman kuɗi, iyaye su fita neman kuɗi, malaman ma haka. In haka samu abin da zai sa yaro ya tsaya makaranta, to kaga shikenan matsalan ba su zuwa ko kuma rashin babu kuɗin shiga makaranta ko yin karatu. Alhamdulillah an kauda wannan.
Da yanzu dai daga ɗalibai har iyaye na jiran lokacin fara ba da wannan rance domin ganin yadda zai kasance.
RFI.
To an gaishe da Ismail Karatu da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Rahama Usman, ɗaliba da ke karatu a ɗaya daga cikin jami'o'in Najeriya.
A to gaskiya dai alhamdulillah, da na ji labarin like ya matuƙar faranta min rai saboda wannan abu ne mai kyau da zai taimaka wa mutane bila adadin gaskiya. Ka san ba kowa ne da zai iya sponsoring yaran su zuwa makaranta a yi karatu. Ka san su iyayen masu suna so yara su yi karatu amma gaskiya babu hali. Amma da wannan insha Allah kowa da kowa za a samu a yi karatun nan, kowa da ya samu.
Kina ganin ke kanki zaki amfana da wannan shirin?
Insha Allah kuwa, sosai sosai zan amfana da shi. Ka san rayuwa is not predictable. Idan na samu na biya bai zama lallai kila next semester in biya ba. Ba kawai biyan kuɗin makaranta shine makaranta ba. Dole zaka buƙaci kuɗin yin Wa'yansu abubuwa kamar kaga ana ba da su research assignment, irin abubuwan nan za ka buƙaci kuɗin duka ɗaukan nauyin a ga abubuwan, kuma ya kamata a ce gwamnati ta sa masu sa kuɗin ido saboda ya isa inda ake so ya isa gaskiya.
Kamar wani irin mataki ke so a ɗauka?
Ofisoshin da kuɗin zai bi, ba wai mutum da mutum ana magana ba, ana ɗan bin su ta baya baya ana dubawa ko suna tafiyar da aikin ayyukansu yanda ya kamata.
Kina ganin shi wannan bashi na karatun kuɗin ne ya kamata ya kai ga hannun ɗalibi kai tsaye, ko dai a su hukumomin Najeriya su miƙa kuɗin ga makaranta kai tsaye?
To, dai duk wanda ya niyyar yin karatu ba a bashi kuɗi ya yi wani abu daban da shi ba. To ni gaskiya dai a tunanina a bawa shi ɗalibin kuɗin, saboda kaga ba na gaya maka ba iya kuɗin makaranta kawai za a biya ba, ana buƙatar wayansu abubuwa kaman mu yanzu nan dole za mu buƙaci kuɗin wurin zama, abinci da wayansu abubuwa, ka kuma da wannan tallafin za mu samu isasshen kuɗi. Gaskiya dai a bawa ɗalibin da kanshi shi yayi abin da ya kamata.
Wani kira zaki ga ɗalibai waɗanda suke son yin karatu ba su da dama, da ma waɗanda suke kan karatun suna ganin za su samu nakasu zuwa gaba?
To gaskiya ina kira ga ɗalibai 'yan uwana cewa wannan dama ce da ta samu da mutanen baya su ba su same shi ba, amma mu cikin ikon Allah, Allah ya taimaka mun samu. Don haka kar da mu yi wasa da wannan daman, wannan dama ce na kowa ya samu wannan karatu na zamani da ake. Gaskiya mu riƙe shi hannu biyu.
Mai rabo ya samu, shi kuma rabo ya koka.